Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 44. To fa, yaya idan aka ɗaura auren kuma fa? Wasu na ta tambaya. Dariya ya kwantar da kansa a jikin kujera domin ba zai iya faɗar abin da yake ji a yanzu ba ma, balle kuma idan ta zama halalinsa. Momi, wannan Asabar ɗin ne ko? Momi ta kalli Siyama tana ba ta amsa. Eh, insha Allah. Amma ai ba a bugo aibi ba. Ko dai sai goben. Gobe fa Friday. Ni ko mutum biyar ne suka ɗaura min aure ya wadatar, ni dai a ɗaura ɗin ne kawai matsalata. Ya faɗa kai tsaye a gaban Momi. Yadda take ganin Aliyu yana nuna son Ata daga lokacin da ta yi masa magana zuwa yau, kamar wanda bai taɓa aure ba aka haɗa shi da wacce yake so kuma aka ɗauke masa yin komai haka yake. Misalin 8 Dadi ya dawo, bayan ya shiga ɓangarensa ya huta, Momi ta kai masa abinci ya ci, sai Aliyu ya shiga ya gaishe shi. Na ma fuskarsa da murmushi tana nuna farin cikin da yake ciki. To ka dai riƙe 'yar mutane da amana, kuma ka yi adalci don ka san ba ita kaɗai ba ce. Kar son wata ya sa ka danne haƙƙin wata, ko nuna wa wata ƙiyayya. Ka ji tsoron Allah. Na gode sosai Dadi, insha Allah za ka same ni mai adalci da riƙe amana. To Allah ya sa, Allah ya haɗa kanku kuma ya kawar da fitina, ya ba ku zaman lafiya. Amin. Ya amsa sannan ya taso ya dawo ɓangaren Momi. Sai kusan 12 dare ya bar gidan. A harabar gidan ya tsaya ya daɗe yana kallon BQ sannan ya koma gida. Da farin ciki ya kwana ya tashi ya kuma dawo gidan Momi. Duk yadda ya so ya saka Ata a ido hakan bai samu ba, kasancewar ta tafi Islamiyya kuma ta laɓe a BQ abinta ta ki fitowa. Haka ya sake wuni a gidan domin ba shi da inda ya fi nan. Ga zuciyarsa kuma ta kwaɗe ta da son ganin Ata kamar wanda bai taɓa ganin ta ba. Bayan sallar Isha Dadi ya dawo, ko huta bai yi ba ya kira Aliyu a waya ya faɗa masa cewar yana son ganinsa. A nutse suka gaisa, sannan ya ɗora da faɗin a masallacin Juma'a na Muhammadu Maccido da ke Emiya Yahaya za a ɗaura auren. Ɗazu muka yi magana da Alhaji Suleiman. Na faɗa masa tunda ba gayyato mutane za a yi sosai ba, gara a ɗaura auren ranar Juma'a kawai a huta. Dadi, gobe Juma'a fa. A rikici Aliyu ya faɗa yana kallon Dadi da wani irin farin ciki mara misaltuwa. Eh, na gode Dadi, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin. Dadi ya amsa yana buɗe jarida hannunsa. Daga haka ya taso ya dawo ɓangaren Momi. Sai murna ta kaure a falon shi da ƙannansa da Momi, domin suna son farin cikin ɗan uwansu duk kuwa da irin haɗe musu fuskar da yake. Sai dai sun san yana son su kuma yana musu duk abin da zai saka su farin ciki. Bai bar gidan ba sai kusan 10 na dare. Har ya isa gida zuciyarsa bata daina zumuɗi da son ganin Ata ba. Ji yake kamar ya ɗauko goben ya matso da ita yau a ɗaura musu auren, tun a yau ba sai goben ba. Sai da ya huta ya sha liftan sannan ya kira Nasir ya sanar da shi komai, kuma ya faɗa Nasir ɗin ya sanar da wasu abokanansa, shi kuma ya tura wasu da kansa. A take aka fara kiran wayarsa jin abin daga sama. A cikin daren ya sake buga Nasir waya ya faɗa masa idan zai zo ɗaurin aure ya zo masa da kaya ɗinkakku masu tsada da takalma da huluna. Duk da yana da sababbin tufafi a nan waɗanda ma bai taɓa sakawa ba, amma ya fi son a siyo masa wasu saboda zai fi jin daɗi da nutsuwa. Muhsin. Jiya kamar ya rintsa ido ya buɗe ya ga komai na duniya ya tarwatse, ciki kuwa har da auren Ata da Aliyu, da jin labarinsa ya hana masa sukuni da walwala. Wani irin bugawa zuciyarsa take, da a ce akwai abin da zai yi ya hana faruwar auren nan yanzu da ya yi, domin sai yanzu yake jin cewar ya yi ganganci kuma ya yi sake na saurin sakarwa Aliyu ragama. Yana mamakin a cewar ya rasa Ata kenan har abada. Ta ya zai riƙa kallonta a matsayin matar Aliyu a cikin familinsu? Bai kamata ma tun farko ne hakan ba. Shikenan shi ya sami kyakkyawa kuma wacce nake so ya ji daɗin ƙara faɗin rai? Ya faɗa yana wurgar da kofin tangaran ɗin da ke hannunsa. Take kofin ya fashe. Wani irin fushi da baƙin ciki yake ji mara misaltuwa, kamar ya haukace haka yake ji. Gaba ɗayansa ya kasa nutsuwa ya kasa sukuni. Ta ɓangaren Mama Fulani ma faɗa kawai take, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, har da cewa za ta shirya ta je Sokoto, sai da Abba ya taka mata birki tukunna. Gaba ɗaya ta hana kowa zaman lafiya a cikin gidan, ciki kuwa har da 'ya'yanta. Haushin auren da za a ɗaura a gobe ya addabi zuciyarta. Ammi ce kawai da 'ya'yanta suke ta murnar abin, domin ta san Ata ta samu mijin da ya dace da ita kuma wanda zai kula da ita. Abin har mamaki yake ba su yadda Aliyu ya faɗa son Ata. A daren ita da 'ya'yanta kwana suka yi suna ta zancen, masu cewa dama sun lura da kaza da kaza suna ta yi. Ata. Na kwana da tunanin Aliyu, mamakin kalamansa suka saka ni murmushi ni kaɗai. Washe garin ranar da gangan na ƙi fitowa ko ina saboda kar Aliyu ya ganni ko kuma ni in gan shi. Abincinmu da komai Momi ce ta aiko mana, kamar dai yadda ta saba, ko da yake wani lokacin takan aiko ta ce na zo na ɗauka. Ban wani ci abinci sosai ba na kwanta, Sai Momi ta aiko tana kiran Nana. Ni dai ban san lokacin da ta dawo ba domin bacci ya yi gaba da ni. Washe gari bayan na yi sallah asuba na zauna sai da rana ta fito, sannan na nufi ɓangaren Momi. Wani abun mamaki, sai na samu kaina da kasa shiga ciki, sai kawai na jiyo na dawo. Kamun na ƙaraso, mota Aliyu ta shigo harabar gidan. Yana sauri ya fito daga mota ya yi min magana, ni kuma na yi sauri har da haɗawa da gudu na shige cikin BQ. Ban faɗa na komai ba, sai dai tana gani na ta san ban shiga ɓangaren ba, domin bai isa a ce har na shiga na yi sharan na fito ba. Amina ce ta kawo mana abin karyawa a maimakon Siyama wacce ta saba kawo mana. Sai da ta gaisa da Nana sannan ta faɗa min cewar idan na gama karyawa na shirya za mu je gidan wata Hajiya Ramatu, ƙawar Momi ce, wai a can za mu wuni. Ina ta mamakin fita da safe haka, kuma wai wuni za mu a can. Amma kuma ta taimaka min, ko ba komai ba na son haɗuwa da Aliyu a yanzu. Gashi yau Juma'a, kamar jiya ba zuwa makaranta ake ba. Misalin 10 da 'yan mintuna muka bar gidan, a lokacin har na fara ganin baƙin fuska a gidan, ciki kuwa har da abokinsa Nasir. A gidan Hajiya Ramatu muka wuni ni da Amina, wanda ban san dalilin hakan ba. Kuma na kasa nutsuwa saboda jefi-jefi sai Hajiya ta kira ni da amarya. Sai murna take, da alama ita ma tana son auren kamar yadda aminiyar ta Momi take so. Bayan an gama sallah azahar ina zaune ina kallon Arewa 24, suna ƙoƙarin ƙarƙare wani shirin Hausa mata da miji. Amina ta shigo da waina a plate da miya ta ajiye min. "Gashi nan ki ci waina ɗaurin aurenki, yau an ɗaura miki aure Ata, igiya uku ta hau kanki, kin zama Mrs. Aliyu." Kamar wacce ta fara ji a yau haka na ji maganar. Wani kallo nake mata da nuna cewar san ban fahimci inda zancen ta ya dosa ba. Sai ta kama hannuna ta ja. "Seriously, yau Friday aka ɗaura aurenki, after Juma'at prayer. Congratulations, you are now my sister in-law." Ta faɗa tana rungume ni cike da murna. Ni dai daga turancin da bana ji har Hausa ban iya gane komai ba domin a rikice nake. Ba kowa da kowa aka gayyato a gurin ɗaurin auren ba, sai makusantan Aliyu, ciki kuwa har da abokanansa. Duk kuwa da wasu ba su samu zuwa bikin ba saboda an sanar da su a ƙurarren lokaci. Sun samu addu'a sosai albarkacin Juma'a, kasancewar masallacin Juma'an babba ne wanda kuma mutane suke taruwa sosai. Bayan ɗaurin auren aka ɗaura na wasu mutum biyu su ma. A cikin mutanen da suka samu halartar ɗaurin auren har da Kamal, wanda Nasir ne ya sanar da shi a madadin Aliyu. Baya farin ciki da ɗaurin auren Aliyu da Ata, sai dai kuma baya baƙin ciki, domin ya san dama Aliyu yana son ta, kuma tunda aka ce tana gidansu ya san dama dole ko Muhsin ko Aliyu sai wani ya aure ta a ciki. Ya sani abin da yawa Mama Fulani bai kyauta ba, mahaifiyarsa ma ta faɗa masa hakan. Kasancewar Mama Fulani ƙawarta ce kuma maƙociyarsu, bugu da ƙari kuma mahaifiyar Aliyu ce, domin kamar uwa take a gurinsa. Dama yana neman hanyar da zai shirya da abokin nasa kuma ya bashi haƙuri kan abin da ya faru. Sai dai ba zai iya kiran Aliyu kai tsaye ba saboda ya san halinsa na wulaƙanci, zai iya wulaƙanta shi ganin ya kawo kanshi, kamar yadda yake ganin Mama Fulani ma za ta yi masa haka. Amma da Nasir ya sanar da shi cewar Aliyu yana gayyatarsa ɗaurin aurensa, sai ya bar duk wani aiki da yake da shi a ranar Juma'a ya halarci ɗaurin auren. Yana jin ina ma shine ya auri Ata. Bayan ɗaurin auren aka wuce shi Kura Hotel aka ci abinci mai kyau, abin sha ma sai wanda mutum yake so. Ango ya sha kyau, shadda jikinsa sai wani haske take tana maiƙo. Kai kana ganin shadda ka san ta masu naira ce, ko a masu naira ma ba ƙanana ba. Farar shadda ce wadda ta sha aiki, ga wasu takalma masu tsada, don tunda Aliyu yake bai taɓa zuba kuɗi masu yawa haka ya sai takalman da Nasir ya siyo masa ba. Hular kansa kaɗai ma ta isa ta sai kayan wani mai kuɗin kala 10. Zuciyar Aliyu ƙal, ransa fes kamar babu wani abin da ya taɓa ɓata masa rai a duniya. Wasu family friends ɗinsa har mamakin yadda ya sake yake taiwa mutane dariya suke, domin sun san ba halin Aliyu ba ne. Amma sai dariya yake baki har kunne. Yanda ya murna zuwan Kamal sai ka ɗauka babu wani abu da ya shiga tsakaninsu. Farin cikin aure ya sa ya manta da komai. Bayan gama lunch a hotel wasu suka kama hanyar Abuja waɗanda suka zo daga can, ciki kuwa har da Abba da wasu aminansa. ‘Yan wasu garuruwan ma suka kama hanya, har da ‘yan Yola, wato ‘yan uwan Mama Fulani, domin sun san Aliyu ɗan Mama Fulani ne, sai dai Abba ne ya sanar da su ba Mama Fulanin ba. Har da wasu ƙannan Ami biyu da suka zo daga Kaduna. Momi kan tana gida tana ta fama da familinta da kuma familin Dadi. Ana ta wasa da dariya sai tsarguwar juna suke ita da tabasanta da kuma tabasan Dadi. Abin da ya gwanin burgewa. Wasu na da Siyama ne da wasu cousins ɗinsu mata suke ta raba abinci. An yi jollof ɗin shinkafa da couscous, fried rice, waina da kuma tuwon shinkafa, sai kuma snacks kamar su cake, donut da dai sauransu. Abin sha kuwa tun daga kan zoɓo, kunun aya, kunun waken suya, jinja da ma na waje babu kalar da babu. Dan daga Kandi Restaurant Momi ta yi odar komai. Sai ka ɗauka cewa wunin biki ake ba ma ɗaurin aure kawai ba. Yadda aka taru abin har mamaki ya ba wa Momi, domin wasu dai bata san ta faɗa musu ba, musamman matan da suka zo aka taru sosai kamar ana wunin biki. Komai Nana na ware mata take ta aika mata ɓangarenta.
Sai kusan magariba sannan Momi ta samu kanta. Dama wasu daga cikin familin da suka zo 'yan mata sun ce a nan za su kwana. Aiko Husna da Siyama sai murna ake, aka kwana ana labari ana jin daɗi. Amina ce kawai bata nan, kowa sai tambaya yake ina take, sai a faɗa musu cewa tana tare da amarya. Sai dai ba a faɗa musu ina amaryar take ba, saboda Momi ta faɗa musu Husna da Siyama cewar ba ta son a damu Ata, domin bata san da ɗaurin auren yau ba, kuma bata saba ba, don haka ba ƙaramin aikinta ba ne ta saka mutane kuka. Aliyu da kansa ya raka abokanansa har airport yana ta musu godiya, cikinsu kuwa har da Kamal. Sai dai ya kasa sakewa yana ta jin kunyar Aliyu, har sai da ya ga Aliyun ya wayance kamar ba shi ba, ko kuma ya manta da abin da ya faru. Sannan shi ma ya ɗan saki jikinsa har ya ma Aliyun sallama suka gaisa. A hanyarsa ta dawowa gida ne tare da Nasir yana tuƙi yake tsokanar Aliyu. An ɗaura auren nan dai hankali ya kwanta. Wallahi kuwa, yanzu hankali na ya kwanta, jina nake fes ba ni da wata matsala malam. Ango ango, angon da ba amarya. In ji ubanwa. Nasir ya ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariya wacce ta sa Aliyun shi ma da kansa ya dara. Ai ka san dai momi ba za ta baka amaryan nan yanzu ba ko? Sai ta girma. Girma, ta girma a gidana. Na dai yadda ba za ta tare yau ba. Kuma kaga yadda ka sha shaddan nan, kamata ya a ce an kai maka amaryarka yau. Na rantse da Allah Nasir kai mugu ne. Nasir ɗin ya sake wata dariya har da buga stiyarin motar. Aliyu ya murmushi yana cire hularsa ya shafa kansa. Sai a yanzu yake jin cewar lalle yayi dacen auren Ata. Dan dama yana son ya auri ƙaramar yarinya wacce bata san komai ba, kuma bata iya komai ba, haka bata waye da komai ba, kuma bata taɓa soyayya ba. Ya sani littafinsa zai buɗe mata a ƙwaƙwalwarta da zuciyarta, domin ya san duk abin da ya koya mata shi za ta haddace ya zauna a kanta. A harabar gidan su Momi Nasir ya faka motarsa, ya riga Aliyu fita ya shiga cikin gidan domin gaisawa da Momi, dan tun da ya duro garin bai samu ya leƙo ya gaishe ta ba. Aliyu na ƙoƙarin fita daga motar wayarsa ta yi vibration alamar kira. Ciro wayar yayi daga aljihunsa sai ya ga baƙuwar namba 'yar waje. A saman sikirin ɗin waya ta nuna masa ana kira ne daga Dubai. Kai tsaye ya fahimci cewar mai kiran tasa ba kowa bace face Rahama. Murmushi ya danna fikin sannan ya kara a kunne. Hello diya, ya Dubai ɗin? Ina fatan dai hutun ya miki daɗi. Aliyu kaya aure? Ta tambaya a sanyaye gabanta na faɗuwa tana son ya amsa mata da capital no. Kwarai kuwa, yau ɗin nan aka ƙara ɗora min wani nauyi da kuma haƙƙi. Darajata ta ɗagu daga mai mata ɗaya zuwa biyu. Aliyu, ana wasa da aure ne Rahama? Ai kin san ko zan miki wasa akan komai ba akan aure ba ko? Aliyu ina nufin aure na sunna aka ɗaura maka irin wanda aka ɗaura mana? Irin shi aka yi mana da ƙanwarki Aisha yau ɗin nan. Aure fa Aliyu, wallahi ka ci amanata. Ka cuce ni Aliyu, kuma ba zan taɓa yafe maka ba. Tun ina da rai zaka fara nuna min halinka tun ma kafin na mutu? Wace za ta iya zaman aure ta kula da miji kawai na aura. Kashe waya ta ba tare da ta sake cewa komai ba, shi kuma ya maida waya aljihunsa ya nufi cikin gida. Yana shiga wasa da dariya da zolaya ya shiga tsakaninsa da tabasansa. Sai dai duk yadda suka tsarge shi sai dai kawai ya murmushi baya ce musu komai. Dama can haka yake, in dai ya haɗu da abokanan wasansa sai dai ya murmushi ko kuma ya yar dariya kaɗan idan aka yi wani abun. Bayan sallar magariba Nasir ya shiga cikin gari domin ya gana da wasu abokanansa. Aliyu kuma ya shiga cikin gida gurin Momi, sai tunanin inda Ata take yake, domin ita kaɗai ce abin da idanunsa yake son gani a yanzu, muradin zuciyarsa. Amma baya jin zai iya tambayar kowa ina Ata, ai da kunya. Cikin ƙannansa ya duba kaf sai bai ga Amina ba, don haka ya tambaya. Ina Amina? Wai tana can tare da amarya, yau duk abin da aka yi a gidan nan ba ita. Wata kwazin sista ɗinsa ta faɗa. A take ya miƙe tsaye ya fito daga harabar gidan ya kira Amina. Hello ya Aliyu, kina ina? Ina Kebbi. Wasa nake da ke? Ya ina Sama Road ni da Ata. Aisha, Anta Aisha. Ta ƙara da anta gaba ɗaya. Ya san mutane biyu ne a Sama Road. Daga Mama Zuwaira wato ƙanwar Momi sai kuma aminiyar ta Hajiya Ramatu. Gidan wa? Gidan Mama Ramatu. Amma fa Momi ta ce kan na faɗa wa kowa, kuma har da kai. Katse wayar ya koma cikin falon don ya karɓo mukullan motar Momi don shi ya bar nasa a gida. A falo ya tsaya ya ce Siyama ta je ta karɓo masa mukullin motar Momi. Sai Samira ta miƙa masa tata. Ga tawa idan fita za kai. A'a. Sai da Siyama ta karɓo masa ta Momin sannan ya fice daga falon ya nufi motar. Ya shiga ya cire babbar rigarsa ya aje a kujerar baya. Sannan yawa motar ki aka buɗe masa gate ya ɗauki hanyar Sama Road. Yana ta tsara yadda zai ce idan ya je. Daga ƙarshe dai ya yanke shawarar tsayawa a waje ya kira Amina ya ce ta yi masa dabara ta fito masa da Ata. Ata. Na kasa yadda cewa an ɗaura min aure a yau. Ai ba yau ba ne sai gobe Asabar. Ko dai ba ni ba Amina, ba sai gobe ba? Yau akai, Dadi ya canza shawara ne, kawai dai ba a faɗa miki ba ne. Amma an faɗa mama da Nana jiya da daddare. Rungume hannayena ne ina jin kamar ba da gaske ba. Murna zan yi ko kuka zan yi sai na rasa na farawa. Amina kan sai murna take hadda nuna min hoton ɗaurin auren da aka yi, yana tare da abokanansa. Ni dai har bana iya gani da kyau, na zama kamar wata daban ba ni ba. Duk wani abu da aka yi a gidan sai da momi ta ɗebo ta aiko mana. Ni kam kowai na ban ma iya ci ba, yunwa ranar ma ne mata ne na rasa. Sai yanzu na gano dalilin da ya sa momi ta sa aka kawo ni nan. Lokaci zuwa lokaci Amina ke mitar wai ita kaɗai a nan, sauran ku suna cin suna hidima. Da yamma Hajiya Ramatu ta haɗa min ruwan wanka mai ƙamshin gaske, ta sa aka kira ni na shiga ban ɗakin ta na yi wanka. Ina fitowa ta bani wani baƙin les na saka, ta fesa min turare, sannan ta zaunar da ni a bakin gadonta. Ta zubo min tuwo ta kawo min ta ce wai na ci. Na ƙoshi. Daure ki ci, ji idon ki fa duk ya faɗa tun karin safe. A dole na saka hannuna na soma ci ba don ina jin daɗin tuwon ba, domin ko sinadarin miyar bana ji. Aure kawai nake tunani, wai an ɗaura min aure. Ji nake kamar na saka kuka kuma babu damar yin shi. Gaba ɗaya jina nake na damu kuma ba damuwa ba. Na kasa sakewa a gidan kuma bana jin akwai wani guri da zan sake. Bayan sallar magariba ina zaune a ɗakin ni kaɗai sai ga Amina ta shigo ta matso kusa da ni tana min magana kaɗan kaɗan. Ta so ki raka ni wani guri kamun mama Ramatu ta dawo. Da sauri na tashi, dama zaman ɗakin ya ishe ni. Ina neman inda zan fita in ɗan sha iska. Hijab ta ɗauko ta bani na saka, dama ita akwai gyale a jikinta, sai muka fita. Sai leƙe-leƙe take kar Hajiya Ramatu ko ‘'ya'yanta wasu su gan mu a gidan. Muna kawowa babban falon wata yarinya Hajiya Ramatu ta gan mu. Ke, ina za ki je da ita? Amina ta yi mata alama da ta yi shiru kar Hajiya Ramatun ta ji. Ta ja hannuna muka fice daga falon muka bar yarinyar tana dariya da ban san dalilinta ba. Gaba ɗaya muka fice daga gate ɗin. Sai da muka ɗan yi nisa muka kawo gurin wata mota, sannan ta tsaya jikin mota ta buɗe min gidan gaba. Shiga. Ƙin shiga ne don ganin Aliyu ciki riƙe da wayarsa tana haska fuskarsa yana kallon Amina. Amina ko bata tsaya bin ta kaina ba, ta juya da sauri ta nufa hanyar gida. Buɗe motar Aliyu ya fito ya zagayo inda nake. Na yi zaton ko cikin motar zai sa ni, sai na yi saurin rufe motar na juyo na fara takawa. Sai ya sha gabana yana murmushi. Takowa yake ta yi, ni kuma ina ja da baya ina matsowa har na kai jikin motar. Gabana sai faɗuwa yake. Ban taɓa jin kunyarsa da tsoronsa a raina kamar na yau ba. Domin duk wani tsoro da nake masa na gudun duka ne ko ɓacin rai. A yanzu kuma ban san na menene ba. Matse ni yayi sosai har ina jiyo numfashinsa kamar yadda yake jin nawa. Sai na saurin rufe ido na gam. Hannayensa ya saka a hannuna, ya saka yatsunsa cikin nawa, ɗaya hannun nawa ma haka ya masa. Sannan ya jingina da fuskarsa a jikin tawa. Hancina da nashi suna gogar juna, goshina da nasa a haɗe, haka leɓensa yana kan nawa. Numfashin da nake fitarwa yake shaƙa, idan ni kuma zan shaƙa sai ya fito da nasa na shaƙa. A haka muka ɗauki tsawon lokaci muna musayar numfashi. Jikina sai rawa yake domin ban taɓa jin haka ba. Sanyi na ji a kumatuna, idanuwana na buɗe sai gashin idona ya taɓa nasa. Na yi zaton shi ne yake hawayen, ashe ni ce. A hankali na ji leɓensa a kan idona yana sumbatar hawayen nawa da suke taruwa. Al, al, na kasa kiran sunansa balle na ce ya daina. Sulalewa ne kamar zan duka ƙasa sai min masauki a ƙirjinsa ya rungume ni tsamtsam, ko motsi ba na iya yi. Kaina kuma na saitin zuciyarsa ina jin yadda take bugawa da sauri. Sai da aka fara kiran sallar isha sannan ya sake ni ya leƙa fuskata, sai kuma ya kama hannuna ya ɗora a ƙirjinsa. Ya saka ɗaya hannun nasa yana murza yatsuna a hankali, sai kallon fuskata yake. Ni kuwa numfashina sai gargada yake kamar zai fita daga jikina, shigarsa ma da ƙyar ne. Saurin limshe idona nai, sai na ji sanyin yawunsa a kan leɓena. Harshensa ya saka a cikin bakina, ba tsotsar leɓen nawa yake ba, ba kuma tsotsa zai yi ba. A tsakanin leɓena na ƙasa da na sama yake ta wasa da harshensa, yana goga min dogon hancinsa a jikin nawa. A take na fashe da kuka, saurin ɗagowa ya da kansa ya matsa baya, sai kuma ya juyar da ni ya jingina da ni a jikin motar ya kwanto a bayana ya rungume ni. Wallahi ina cikin farin ciki bebi na, ban san yadda zan misalta miki ba, ban san yadda zan kuma faɗa miki ba. Hajiya Ramatu ta ce kan na daɗe. Da sauri ya ɗago daga jikina ya jiyo da ni ya riƙe ƙuguna. Ta san kin zo? Na gyaɗa masa kai sai ya shafa kansa da ɗaya hannunsa. Kai, amma Amina wawu ya ce wallahi. Kumatuna ya sumbata da sama hanci nasa ne ya ce to wuce ki je. Yana bani hanya na fara sauri kamar an biyo ni har kusan faɗuwa ne. Da hawaye na shiga gidan, ban san da hawayen ba sai da Amina ta tambayi abin da ya sa ni kuka, sannan na tuna da zaman hawayen a fuskata. Da sauri na share na ɗan turo baki kamar amin wani abu. Har muka kwanta a ɗakin da Hajiya Ramatu ta bani ni da Amina ban daina jin jikina na rawa ba. Ina ta mamakin abin da Aliyu ya yi min. Sai kyamar bakina nake saboda harshen da ya saka min a ciki. Dama da na je a laular isha sai da na wanke bakin nawa, amma duk da haka ban daina jin kyama ba.
Washe gari muna gama sallah asuba Aliyu ya kira Amina a waya ta bani. Ni kuma da na karɓa sai na kasa cewa komai. Good morning, my baby. Fatan kin tashi lafiya. Lafiya ƙalau. Masha Allah, amaryata mai tsada. Kunya na ji ta lulluɓe ni kamar ina ganin sa. Ki ci abinci ki ƙoshi, kin ji? Na gyaɗa kai ba tare da na amsa ba, sai na ji yayi murmushi mai sauti. "I love you," ya faɗa kamar mai raɗa, sannan ya kashe wayar. Ni dai mamaki ya kasa bari na, gaba ɗaya na kasa yarda cewa Aliyu ne. Misalin 8 na safe aka kawo mana abincin karyawa kusan kala uku. Ni dai dankalin kawai na ci na sha ruwan sanyi, domin ko tea ɗin bana jin sha'awarsa. Ina ƙoƙarin cire tufafina in shiga wanka Amina ta miƙo min waya, wai momi ce. Hello momi, ina kwana? Lafiya ƙalau Aisha, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Masha Allah. Kina buƙatar wani abun ne? Ana mana komai a nan. To alhamdulillah, haka nake so. Sai an jima da daddare za a kawo ki gida, kin ji? Amma yanzu bari a kai wa Nana waya ku gaisa. Na amsa da to. Haka na riƙe wayar har aka kai wa Nana, ina jin muryarta sai na ji wani farin ciki ya cika ni. Cikin fara'a muka gaisa da ita, sannan na miƙa Amina wayar. Kamar yadda momi ta faɗa, ban koma gida ba sai da daddare. Na yi zaton direba za a turo ya ɗauke mu, ashe hajiyar ce da kanta za ta kai mu. Bayan kowace awa 2 sai Aliyu ya kira Amina ya ce ta bani waya. Tun tana ɗauka ta magana har ta kai idan ya kira sai dai kawai ta ɗauko ta miƙo min. Tambaya yake wai ko ina buƙatar wani abin, sai na ce masa a'a. Sai ya tambaye ni na ci abinci, sai na ce masa eh. Daga haka kuma sai ya shiru yana sauraron numfashi na har wani lokaci, sannan kuma ya kashe. Ko da muka shiga gidan babu kowa sai wata budurwa da kuma Siyama da Husna. Da gudu suka zo suka tarbe ni, momi kuma na zaune a saman kujera tana kallo na fuskar ta ɗauke da murmushi. Zaunar da ni suka yi suna ta rungume ni suna jamun kumatu, Husna na ce min amarya. To a ƙyale ta haka ta je ta ga mamanta, haba. Momi ta faɗa, Siyama kuma ta riƙe hannuna. Mu je na raka ki. Sai muka fito tare da ita tana riƙe da hannuna. Ni dai har Siyama kunyata nake ji balle kuma momi. Nana ma da zan je gurinta sai na soma jin kunyata kamar ba zan iya zuwa ba. A'a, abokan hira. To yaushe ne dinan, yaushe ne kuma kai amarya? An ce kowa ya watse. Anya waɗanda suka yi ankon nan kwa za su samu sakawa? Ha ha, ni dai Allah ya so ban ɗinka ba. To ko akwai dina ko babu, ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.